أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Amin. Bayan wannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a shari'ar mu ƙawatacciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi kaɗai mai karamci, da ya kuma ƙara haɗa mu a wani sabon shiri na aure hutu ne ko kuma nauyi ne, shirin da yake ƙoƙarin ya bayyana wa duk wanda ya yarda da Allah da duk wanda ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san cewa aure wani alkhairi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa musulmi don ya huta a duniya, ya farin ciki, kuma ya zama sanadiyar guzurinsa, wato wani abu ne wanda mutum zai yi guziri da shi, wato daga cikin ayyukan da mutum zai yi su a matsayin guzirin rayuwarsa ta lahira, a matsayin guzirin da zai riƙa ya mora a lahira, to aure yana daga ciki. Aure yana daga ciki. To don haka mutuliƙan duk wanda yake ganin cewar aure nauyi ne, to wannan shiri yana tabbatar masa da cewar bai bi hanyar da zai san takamaiman meye aure ba. Don haka da ya yi auren ko kuma da yake jin labarin auren, sai zama cewar ya bashi ya yanke hukunci da cewar aure nauyi ne. Amma da zai bi shari'a tiryan-tiryan ya ga me shari'a ta tsara akan ayi aure, ma'ana me shari'a ta tsara idan za a yi aure, me ta tsara idan za a yi rayuwa, game da yadda za a yi rayuwar aure, wani haƙƙi ta ɗora wa miji, wani haƙƙi ta ɗora wa mace, wani haƙƙi ta ɗora wa iyaye. Idan mutum zai bi wannan, to zai tabbatar da cewa asalin aure don hutawa Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ɗan adam baiwa da shi. Don haka za mu gani ma subhanallahi daga cikin abin da za mu tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala sakin ni'imarsa yi da alkhairinsa da baiwarsa a aure shine, kowannen ya riga ya sani, ba wanda ya zaɓi mahaifansa, ba wanda ya zaɓi ‘ya'yansa, ba wanda ya zaɓi kuma ‘yan uwansa. Ma'ana before ka zo duniya, akwai wanda kafin ya zo duniya ya zaɓi iyayen da zai fito a jikinsu, ko kuma akwai wanda kafin ya zo duniya ya zaɓi ‘yan uwan da zai ‘yan uwan jininsa. Haka ma akwai wanda kafin ya zo duniya ya zaɓi ‘ya'yan da zai haifa. Wannan ba mu sani ba, kawai haka muka gani Allah subhanahu ta'ala ya kaddara mana. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka mana wani wajabci na me mu bi iyaye, walau su kake so a baka, walau kuma ba su kake so a baka ba, an riga an baka irinsu. Irinsu kake so ba irinsu kake so ba, za ka bi su. Saboda me? Aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sarrafa su suka yi maka na ɗaukan cikinka, na ɗawainiya da kai, duk wani abu da suka yi musu, saboda haka to ka bi su. Zaɓa ka yi ba zaɓa ka yi ba.
Haka ma 'ya'ya, akwai wanda ya zaɓi 'ya'yansa, ba wanda ya zaɓa, gani ya kawai an bashi. Ballantana kuma 'yan uwa. Amma abin da za mu lura shi ne yanda shari'ar mu ta tsara a aure, rayuwa wadda take miƙaƙƙiya, ma'ana mai tsawo, ba a faɗa mutum adadin shekarun da zai aure ba. Kawai yanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Abinda kuma duk wanda ya aure yake fata, mutuwa ta raba. To kuma sannan bayan wannan, rayuwar da tafi kusanci a tsakanin mutane, rayuwar aure tsakanin miji da mata suna da kusanci sama da kusancin 'ya'ya da iyayensu, suna da kusanci sama da 'yan uwa da 'yan uwa. Rayuwar da tafi kusanci akan kowace irin alaƙa, alaƙar da tafi kusanci akan kowace irin alaƙa wadda ake haɗuwa ta dalilin so na zuciya, sannan kuma da wata manufa mai kyau wacce take ta addini. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi karamcinsa da rahamarsa, bai zaɓar wa mutum kawai a ce kawai shikenan, kamar yadda mutum ya wayi gari ya gan shi da 'yan uwa, kamar yadda mutum ya wayi gari ya buɗe ido ya gan shi a hannun iyaye, kamar yadda mutum ya wayi gari kawai ya ga shikenan ya haifi 'ya'ya, ba irin wannan aka yi masa ba. Dama shari'a ta bashi ya zaɓi irin matar da yake so idan namiji ne. Mace dama aka bata sai ta yadda tana son mijin da ya zo neman ta. An ba wa mutum dama akan cewar ya zaɓi irin kaman da mutum yake so ta mace. Amma sai dai nasiha da umarnin da Annabi alaihi salatu wasalam yi wa musulmi shine addini ya zama da farko. To idan mutum ya rabauta da addini, kowace irin sifa idan mace ta kasance mai addini ce, sannan kuma irin da irin sifar da yake so sai iya aurenta. An ba shi wannan, an tantance masa. Ita ma mace an ba ta cewar sai tana so, ranta yana so. Addinin musulunci ya hana a yi wa mace auren dole. Bal a shari'ar mu ma idan aka tilasta mace irin aka aure, aka yi mata, aka ɗaura mata aure, ma'ana aka yi mata aure, wannan auren is rejected a shari'ar mu. Ba aure bane, an kore shi, ba aure bane. Mi nazari akan wannan. Ta yaya aure zai iya zama nauyi bayan an baka damar ka shiryo? Farkon abin da aka fara gina ka a kai shine akan abin da zuciya take so, take ƙauna, ma'ana ba wai son zuciya ba. Namiji ya ga matar da take son shi, mace ta ga mijinta take so, haka aka bashi ka dama. Aka tantance wa mutum, aka yi wa mutum dalla-dalla, yaya zai bi ya samu mace ta ƙwarai aka yi masa, ya za ta bi ta samu mace ta ƙwarai aka yi masa, duka a shari'ar mu fa. Kar mu manta, wani lokacin fa mutum yana wayar gari ya gani a hannun iyaye kafirai ya fito. Subhanallah. Annaba ma sun samu sun tsinci kansu akan haka. Annabi Ibrahim, duba mahaifin shi. Annabi Ibrahim duk a cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine sama da Annabi Ibrahim, amma daga shi sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. In muka duba, dubi matsayin shi wurin Allah, Khalilur Rahman, amma mahaifin shi ba musulmi bane, saboda ba zaɓa ba, da zaɓa zai fa musulmi zai ce ya haife shi. Da kama da siffa ta ‘ya'ya duk yanda aka so haka za a baka, ba a ce ka zaɓi kala ba, ba ce ka samu kamanni kamanni ba, amma mace fa an ba mutum dama ya zaɓi mai addini kuma da irin siffar da yake so. Mace an ba ta dama ta zaɓi mai addini da irin siffar da take so. A wannan dama kuwa ta sa mutum ya tunanin cewa aure akwai alkhairi a ƙarƙashinsa marar iyaka. Da haka ba nauyi ba ne. Idan mutum ya ga aure ya zama nauyi, shi ya nauyaya shi, shi ya ba hanyar da zai zama mai zai zama mishi nauyi. Saboda haka auratayya da ake ta koke-koke, ake ta share hawayen gefe, subhanallah, wani abu idan mutum ya ji a auratayyar yanzu, wallahi wani abun ba zai iya magana ba. Me ke kawowa? Rashin bin ka'idar shari'a tun daga lokacin neman aure har izuwa rayuwar auren. Da haka idan ta kwaɓe ta shiririce rayuwar, labarin ta ma azaba ne. A faɗa maka ma yadda ake rayuwa azabta ka za a yi, saboda idan aka faɗa mutum wannan yanayin rayuwar, mutum zai shiga cikin damuwa, kuma ba shi ne cikin damuwar ba, amma zai shiga cikin damuwa saboda jin waɗannan abubuwa. To don haka wannan shiri abin da yake ƙoƙarin musulmai su gane kenan, aure alkhairi ne, aure hutu ne, ba nauyi ba ne. Da haka tambaya ce wannan shirin, aure hutu ne ko kuma nauyi ne? Step by step idan ana bayani, mai rabo zai iya ganewa ya san cewar aure ba nauyi ba ne. Kawai dai ana rayuwa ce miƙaƙƙiya, wadda idan ma mutum ba shi da aure, abin da zai same shi a lokacin da yake rayuwa aure zai iya samun shi. Yanayi na rayuwa, abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddaro wa mutum zai iya samun mutum. Amma kada a ɗora wa aure shine ma'ana shine wai sanadi, a'a. Kawai abin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara ne a rayuwa, amma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu aure, ya tsara mana aure saboda ya mana alkhairi. To idan ba ku manta ba, muna cikin bayani ne akan asali tambayar da aka yi, wato ya za mutum ya bi step by step yanda aurensa zai zama hutu. Saɓanin yanzu aure da ya zame wa mutane nauyi, dalilin ba abu ƙa'idar shi ba tun a farko. To na yi bayani a satin da ya wuce akan mutum ya bincike kafin ya nemi yarinya. Haka ma iyayen yarinya su yi bincike kafin su ba wa wanda ya zo neman ‘yarsu izinin ya ga ‘yarsu. Fa'idar wannan bincike a kowane ɓangare shine mutum ya yi iya abin da zai iya, ya bi sababi, ya bincika ya gani cewar suwaye iyayenta, menene ɗabi'unta, duk da cewar ya ga siffarta sifa ta addini, to amma zai binkita kafin kuma akwai wani kuma special kuma bincike, special binciken da da kansa zai yi wannan don ya gano wasu abubuwa cikin hikima. Zan zo kan bayanin. Mutum ya bi sababi sai kuma ya bawa Allah. Dama a baya an yi magana cewar addu'a, addu'a, addu'a da ayyukan alkhairi da siffantuwa da nagarta shi zai taimaki mutum ya haɗu da auren da zai zame masa hutu. Mutum ya siffantu da nagarta, mutum ya ta addu'a, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kunyatar da shi ba a duniya, ba zai kunyatar da shi ba a lahira, insha Allah. Kowane ɓangare, mace ta addu'a iya addu'a ta siffantu da nagarta, namiji ya addu'a iya addu'a ya siffantu da nagarta, insha Allah Allah ba zai kunyatar da su ba. Allah zai haɗa su da daidai su, ma'ana irin nagarta da suke buƙata Allah ba zai hana su ba, zai ba su. Sannan bayan wannan yana daga cikin mataki na gaba da mai neman aure zai bi, neman izinin iyaye. Mai neman aure kada ya kuskura ya kula 'yar mutane a titi. Kada ya kuskura ya kula 'yar mutane ya dinga chatting da ita through social media. Ya kiyaye mutuncin kansa, ya kiyaye mutuncinta. Idan ya zama na cewar iyayenta sun yi nisa da shi, zai iya wakilta wakili ya ba shi izini akan cewar yana son yi, ma'ana yana son ya nemi yarinyarsu. Idan kuma yana kusa da iyayenta, zai iya zuwa da kansa, zai iya tura shi ma wakili a cikin mutunci, a cikin kamala, inda zai nuna cewar yana son ‘yarsu saboda zai aure ta, amma yana son izinin su wajen zai zo ya ganta. Haka ma ke ma wadda ake neman aurenki, ma'ana kada ki kuskura wani saurayi ya tare ki ko ya dinga mu'amala, ya dinga soyayya da ke ta hanyar waya ko ta makaranta ko ta dai whatever. Idan kika yi haka ba tare da kin ba shi izini, ba tare da ya zo ya nemi izinin iyayenki ba, to ƙarshe illar kanki za ta dawo. Da yawa wannan yanayin shine yake jefa matasa su yaudari matasa mata 'yan uwansu.
Amma idan kuwa da neman izinin iyaye, duk mutumin da ya je nemi izinin iyaye, iyaye za su san cewar daga ina ya fito, su waye iyayensa, su wane ne abokanansa. At least ya danganta da irin ƙarfin, irin kamar misali ƙarfin yadda iyaye suka ba tarbiyya ƙarfi. Za su tambayi su waye abokansa, da wa suke tare. Abinda nake nufi, sun san daga ina yake. Don haka babu ƙofa, babu fuska yanda zai samu ya cutar mishi da yarinya. Wannan shine tsarin shari'ar mu. Idan ku kika yadda kika ba da kanki cewar ke mai sauƙi ce, mai araha ce, baki da daraja, wancan saurayinki ne, wancan saurayinki ne, wancan abokin hirarki ne, wancan abokin hirarki ne, to subhanallah, biki kame ba, biki zama mai nagarta ba. Kuma mawuyaci ne a ɗauko miki nagartacce wanda ya kame, yake kaffa kaffa, yake fata kullum, yake kuka, yake roƙon Allah subhanahu ta'ala akan ya haɗa shi da mace ta gari. Akwai wani matashi kuka yake yi, yake yi, ya Allah ka ban mace ta gari. Yana jin tsoron kan nagari su ƙare, musamman yanzu. Wasu ma suna tabbatar da cewa nagarin sun ƙare. Wannan kuma kuskure ne, ba su ƙare ba. Allah subhanahu ta'ala ba haka yake ba. Duk ɓacin rayuwa akwai na ƙwarai, sai dai kawai suna da wuyar a fahimce su ne, a gano su, saboda sun yi ƙaranci. Da haka kada mace ta kuskura, har idan so take ta aure mai suna hutu, kada ta kuskura ta bar wanda ya ce yana santa su zauna su yi ta sharholiya, ko ba sharholiya ba, irin haka su ta mai su ta courtship ba tare da sanin iyayensu ba. Kada ta kuskura ta yi wannan. In ta yi, za ta rage wata ƙima, za ta haddasa matsala a cikin rayuwar aurenta, saboda bata bi ƙa'ida ba. Sannan ɓangaren iyaye su kuma su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah akan duk wanda ya zo neman 'ya'yansu, su tabbatar da cewa sun san wane ne, ɗan gidan waye, su waye abokanansa, menene addininsa. Yanzu abin da iyaye ba sa lura da shi kenan, ba sa lura da shi. Da zarar idan mutum ya zo, har idan mutum ne mai riga, mai abin hawa, mai farin gida, an gama. Ko daga sama ya faɗo, ko daga kan bishiya ya faɗo, ma'ana ba shi da kowa, ba shi da dangi, wannan ya isar masa. Iyaye sai sun ji tsoron Allah. Ba haka Allah subhanahu ta'ala ce su yi da amana da ya ba su ba. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Ya za ka yi ka sani? Sai kai bincike. Musamman mutanen yanzu, ta ina za ka gane cewar mutum mai addini ne, mai akhlaq, mai good manners ne? Ba za ka iya sani ba, saboda zai iya maka pretending a gaban ka ya nuna maka shi mutumin kirki ne. Sai ka ba hanya, ba wai tona masa asiri za ka yi ba, amma ka yi hanyar da za ka fahimta. Kuma a yanzu easily mutum ya fahimta, saboda abubuwa sun bayyana, ɓaci ya yi yawa yanzu. To subhanallah. To abinda iyaye za su ji tsoron Allah akan ‘ya'yansu shine, duk lokacin da mutum ya zo ya ce yana son ‘yarsu, kada su lura da irin kamar misali abin da ya mallaka. Kada su waiwayi wannan. Kada su waiwayi cewar yarinyarsu ta yi shekaru a gida, wai don haka ana zuwa tambaya to shikenan, addu'arsu ta cika, addu'arsu ta ma'ana ta amsa, an amsa addu'arsu. Kada su yi wannan tunanin, kada su dinga fargaba da tsoron irin maganganun mutane akan ‘ya'yansu. Su manta da wannan shirme da shashanci. Abin da za su yi wa wannan yarinya gata ta hanyar taimakonta da tantance wannan wanda ya zo. Sannan kuma su sani farko abin da za su fara saukewa nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora musu akan cewar su yi wannan aikin. Shine na biyu, su wa yarinyar su gata. Na uku, su wa kansu gata, saboda idan ‘yarsu ta shiga cikin alkhairi, su ma suna cikin alkhairi. Sannan na gaba, su wa jikokin su gata, tunda idan ‘yarsu ta dace da abokin zama, su da izinin Ubangiji suna sa ran jikoki masu alkhairi, masu albarka. To wannan ne abin da ya kamata kowane ɓangare ya yi Ɓangaren mai nema namiji ya tabbatar da cewa ya nemi izinin iyaye, ita kuma yarinya kada ta kuskura ta kula wani ba tare da ya nemi izinin iyayenta ba. Sannan su iyaye su ji tsoron Allah, duk wanda ya zo musu sai sun bincika sun san wane ne. Bayan sun yi wannan, akwai wasu abubuwa da suke faruwa. Idan mutum ya je zai nemi izini, ya tabbatar da cewar babu wani wanda yake neman wannan yarinya. Wannan fitinar ma tana faruwa, tana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa aure ya zama nauyi ga ma'aurata in suka kauce wannan layin. Mutum zai ga yarinya kawai yana santa, idan hankalinsa ya karkata gare ta, ya je nemi izinin iyaye, kawai abin da yake fata a bashi ita, ko da akwai wanda ya riga shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mutum ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa, mutum ya nemi aure akan neman ɗan uwansa, ya hana. Da haka mai neman aure sai ya kiyaye wannan. Kuma mafiya yawan abin da ake yi shine wannan, mutum nan da nan ya je ya overtaking ɗin wani a wajen neman aure. Subhanallah, bai san cewar kansa ya haddasa matsala ba. Iyaye kuma mafiya yawan lokaci, duk lokacin da mutum ya zo suna ganinsa da wani yanayi wanda dama shi suke buri. To idan ya zo akwai kuma wani before, ma'ana akwai wani da farko wanda yarinya irin tana son shi, hankalinta ya kwanta da shi. To yawanci iyaye ƙarfin da suke nunawa a nan suna murƙushe yarinya ta hanyoyi daban-daban. Akwai iyayen da sukan iya fin ƙarfin yarinyar su ta ƙarfi da yaji, su nuna mata faɗa, su zare mata ido, su tsananta mata, su nuna mata cewar wannan hutunta ne ya zo, in bata auri wannan ba za ta fuskanci kaza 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 a rayuwarta. Idan suka samu lagwanta, in tana da sauƙi, ma'ana ƙaunar ba irin kamar ba deeply ta tafi akan ƙaunar wancan ba, sukan iya rinjayarta ta auri wannan alhalin kuma ba ta ƙaunar shi, sun saka mata ra'ayi. Akwai yayin da suke wannan. Akwai kuma iyayen da suke bi har ta hanya wadda za ta fitar da su musulunci, ta hanyar me? Ta hanyar zuwa wurin boka. Akwai yayin da suke takama da wannan. Duk lokacin da wanda suke so ya zo neman auren su, yarinya kuma ba ta so, to abin da yake faruwa, akwai iyayen da suke zuwa wurin boka. Akwai matar da na santa da idona, na santa na ganta da idona, wacce take wannan ikirarin. Yarinyar ta nitsatsiya tana gida, ba sa fita, ba sa komai, suna killace sai zuwa makaranta. Kyakkyawar yarinya. Subhanallah. Irin Allah subhanahu ta'ala jinkirta mata aure. Jinkirta aure hikima ce ta Allah subhanahu ta'ala. Ya jinkirta mata aure bata yi ba, kuma ba wani jinkiri ba ne, irin kawai dai duka tsaranta sun riga sun yi aure, su kuma ba wani karatu suke mai zurfi ba. Me zai faru? Sai kawai aka kawo mata wani miji. Saboda haka yarinya ba ta so, ta ina za ta so shi? Allah shi ne mai ikon ya halitta duk yanda yake so. To ba wanda zai ga wannan halittar. Ni na ga mijin, ba wanda zai ga wannan halittar ya fatan ya ce mijin wani ne. Sai dai mai irin halittar shi, mai kuɗi ne. Yarinya kyakkyawa, amma miji zai cika me zai cika kujera ƙatotuwa saboda mai kuɗi ne. Wannan ba za ma ta ɓoye shi take, ba za ma ta iya fito da shi ma ƙawayenta su gani ba. Ba za ta so ma ƙawayenta su gani wannan siffar miji ba. Haka Allah subhanahu ta'ala yi masa. Ta yarinya ba ta so, ba ta so, mahaifiyarta ta yi ikirarin cewar ko da me ma sai ta yi wa wannan yarinya haka. Yarinya kuwa daga ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara aka samu nasara akan ta ta yadda aka je aka azabtar da ita a cikin gidan wannan auren. Ga komai, ga gida mai kyau, komai da komai, amma yarinya idan aka shiga abar tausayi ce. Haka ta gama rayuwarta, ta gama rayuwarta, iya rayuwar da za ta yi da shi, rayuwa ta kunci mara daɗi mara sha'awa.
Mahaifiya nan tana alfaharin yarta ta yi aure, ta auri mai kuɗi, gidanta mai kyau ne, komai da komai. To irin wannan rayuwar da iyaye suke jefa 'ya'yansu, suna tunanin Allah subhanahu wata'ala bai san abin da suke yi ba. Suna tunanin Allah subhanahu wata'ala ba zai saka waɗannan yaran ba. Suna tunanin waɗannan yaran su suka halicce su ne, da su da 'ya'yan duka halitta bayi ne na Allah. Kawai Allah ya biyo da 'ya'yan ta hanyar su ne saboda wata hikima, saboda wata hikima da alkhairi nasa. To menene yake janyo mana wannan? Rashin sanin shari'ar musulunci. Da haka akwai iyayen da suke bi ta hanyar ƙarfi da yaji wajen bokanci saboda me? Su soya wa ai irin ai bi ta zaizai, ma'ana ai asiri, ai asiri na habbabawa yarinya wanda ba ta so ta aura. Sai daga baya kuma asiri ba zai yiwu ba. Ƙauna wata baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala ke yin ta a cikin zuciya, ni'ima ce. Ba wanda ya isa ya janyo ta. Ba a fake ɗinta, ba a fake ɗinta, ko an yi fake za ta zo gaba ɗaya ta escaping. Ta akwai kuma iyayen da subhanallah su ba ta hanyar asiri suke bi ba, ba ta hanyar fin ƙarfi suke ba, su kawai ta hanyar dabara ce. Za su yi ta irin lallaɓa yarinya, ai ta lallaɓa ta, a ba ta maganganu masu kyau, saboda suna son burin su ya cika yarinya su ta aure mai kuɗi. Ai ta lallaɓa ta, a sa ƴan uwanta su lallaɓa ta, a sa yayyanta su lallaɓa ta, ai ta hango mata, ai ta ɗauko mata hoton future ta ana nuna mata. To wannan easily za ta iya me, za ta iya karkata saboda me? An kwaɗaitar da ita abubuwan duniya. A ce yanzu kika aure shi ba kin san ƙasashen da za ku dinga kin wa abubuwa daban-daban, za ki fi kaza, za ki fi kaza, duka a cikin ƙawayenki wa ya samu wannan? Za a kwaɗaitar da ita, wannan yaudarar ta ake yi. Saboda shi aure ba haka yake ba, wallahi la'azim, matuƙar aure ba soyayya ta ƙasan zuciya ta gaske, babu nagarta, haihata haihata ya yi, sai dai kawai ai zaman 'yan murna. Ba zai yiwu ba. Ai Hausa ɓata lokacin su suke yi. Ai ɓata lokacin su suke yi akan harkar aure. Da haka mai neman aure da wanda ake neman aurenta da iyaye, aikin da za su yi kenan. Musamman iyaye da ita wadda ake neman aure, abin da za su taimaki kansu shine kada su duba surutun mutane. Duk mutumin da yake hangen abin da mutane za su faɗa ba zai tsaya abin da ya kamace shi ba. Iyaye suna ganin cewar yarinyar su ta girma, an yi wa ƙannanta, an yi wa sa'o'inta aure, to su yanzu yaya za su kawai abin da da zarar wani ya zo kawai Allah ya taimake ta maza maza kawai ayi aure. Haka yarinya ma idan tana ganin ƙawayenta sun yi aure, a gida ba ta samun abubuwan da take so, ba a iya ɗaukar nauyinta, tana buƙatar a yi mata kaza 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 ba a yi mata, da haka da miji ya zo ko da ba ta son sa kawai shikenan sai ta aura. Wannan hatsari ne. Abin da yake faruwa idan iyaye suna ta fargaba akan ciwar surutun da za a yi musu, idan suka magance surutun mutane suka yi wa 'yarsa aure, ita kuma abin da take nema ta samu na game da ɗauɗawainiyarta, ta sami yadda ranta yake so, idan ta samu, to bayan ta samu wannan, to a lokacin kuma tunani zai zo mata na cewar to ya kuma za a tsara rayuwar auren, saboda ba zai yiwu ba. Aure ba so baya yiwuwa, sai dai a yi shi kawai gashi nan ga yanda yake. Kuma wani abu da iyaye za su ji tsoron Allah su duba shi ne, wai dan me suke so ‘ya'yansu su yi aure? Ku fahimci wannan tambaya. Suna son ‘ya'yansu ne su yi aure saboda su nemi kusanci da Allah? Ko kawai suna son ‘ya'yansu su yi aure ne saboda surutun mutane, kuma sannan nauyin ‘ya'yansu ya sauka a kansu sun gaji? In duk mutumin da yake son ɗansa ya aure saboda neman yarda Allah, to za ka same shi da siffa irin wannan siffofin. Na farko za ka samu iyaye ba a kan aure kawai suke haƙilo ba, a'a, Akan duk wani abu na abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta su ɗora ‘'ya'yansu a kai na addini, duka suna haƙilo akan wannan. Kun fahimta? Ma'ana za ka ga iyaye sun tsaya wa ‘'ya'yansu akan sallah, kamar yadda ne bayani a wannan ina mai son gyara. Sun tsaya wa ‘'ya'yansu akan saka hijabi, sun tsaya wa ‘'ya'yansu akan kiyayewa, sun tsaya wa ‘'ya'yansu akan duk wani abu da zai amfane su, kuma sun kare su daga dukkanin abin da zai cutar da tarbiyyarsu. To iyayen da suke wannan su ne suke neman yarda Allah. Sannan sifa ta biyu, za ka sami iyayen da idan har suna son ‘'ya'yansu su yi aure ne saboda neman yarda Allah, to ba su da buri akan cewar ‘ya'yansu sai sun auri wasu. Ma'ana, su ba su sa buri a zuciyarsu ba sai ‘ya'yansu sun auri manyan 'yan siyasa, ko sun auri manyan 'yan kasuwa, ko sun auri manyan masu kujera a cikin gwamnati. Ba su da wannan burin. Burinsu kawai mai sana'a halal, wanda zai iya riƙe su da a cikin kamala da mutunci da sutura. Kawai abin da suke buri kenan. Ba ma haka ba, idan suna da hali za su iya taimakan sirikinsu wanda suka ga zai iya riƙe musu ya su zauna zama na addini na alkhairi, za su iya taimakonsa idan suna da hali akan cewar ya tashi ya miƙe a sana'ar shi saboda su zauna da yarsu lafiya. Don haka siffarsu ta uku, idan aka tashi lokacin biki ba sa butulcewa Allah da yin fasikanci da yin saƙo. Ba za ka ga cewar sun rufe idonsu ba, sun jajibo duk abubuwan da Allah subhanahu ta'ala baya so a matsayin murna ne a bikin 'ya'yansu, ba sa yi. Wannan kenan kaɗan daga cikin siffofin waɗanda suke son 'ya'yansu su yi aure saboda su sami yarda Allah. Kenan waɗanda ba su da waɗannan siffofin ƙarya suke yi, suna son 'ya'yansu su yi aure ne kawai don surutun mutane. Amma ainihin auren ba san ma menene ba. Ba su san ma menene auren ba. Idan ka binkita su za ka ga cewar 'ya'yan da ake ta haƙilan a yi musu aure, a yi musu aure saboda surutu, ba taɓa koya musu sallah ba, ba su iya ta ba, sai dai su yi ta kawai yadda suka ga ana yi. Ɗaya kenan. Sannan 'ya'yan da ba su da ilimin addini, ba a damu da islamiyyarsu ba. An ƙarfafe su ne kawai akan duniya, sun same ta ba su same ta ba, kawai akan duniya ka ƙarfafe su. Da haka irin waɗannan za ka ga cewar gasa ne al'amarinsu. An wa 'yan wancan aure, saboda haka ni ma 'yata a yi mata aure. Kamar yanzu da yawa yawan musulmai suka koma gasa a hadda Alƙur'ani. ‘Yarta ta haddace Alƙur'ani ko ta sauke, an mata bikin sauka hadda diji, ni ma ‘yata sai ta je ta wannan saukar ko ta bogice ko hadda, ni ma a yi mata bikin sauka hadda diji. Shikenan. Saboda haka iyaye waɗanda kuke neman yarda Allah, ku kwantar da hankalinku. Abin da za mu fahimta, aure ibada ne. Ba fa ibada ba ce irin ta sallah fa, wanda idan mutum bai ba zai shiga wuta ba fa. Ba ibada ba ce wacce take daidai da yin azumi, wanda idan mutum ya mutu bai wa Allah azumi ba, lafiyarsa ƙalau ba shi da wani uzuri ba, zai shiga wuta. Ba fa ibada ba ce irin ta hajji. Ma'ana ba ta daga cikin aure, baya daga cikin rukunan musulunci. Abin da nake nufi, kamar misali, mutum ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne, sannan sai ya tsaye da sallah, sai ya ba da zakka idan yana da kuɗi, sai kuma ya je hajji, sai ya yi azumi, sannan sai ya je hajji shi ma idan yana da hali. Wannan su ne rukunan musulunci. Rukunan imani kuma kamar yadda kuka sani guda shida shine mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da manzanni, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da ƙaddara khairihi wa sharri. Abinda za mu fahimta fa, abinda za mu fahimta, idan ka akwai maganganun da malamai suka yi a game da aure, akwai wanda aure ke zame masa wajibi, akwai wanda aure ke zame masa mustahabbi, akwai wanda aure ke zame masa makaruhi, akwai wanda aure ke zame masa haramun. Ba wai kamar sallah ba ne a ce dukkanin musulmi kowa wajibi ne akan shi.
Abinda nake nufi da wannan bayanin, abinda za mu fahimta shine abinda wasu mutane suka fi ne karkata a kai cewar ai aure, ai aure, kamar idan mutum bai aure ba ya fita daga musulunci. Ba haka bane. Kawai mu yi wa yaran mu tarbiyya. Duk lokacin da aure ya zo musu halas, kai dai kada ka bar yaranka su fita ya zama cewar suna me, suna zinace zinace. Zina kuma kala kala ce. Idan yarinya ta saka turare ta fita waje, mazinaciya, a harshen Annabi alaihi salatu wasallam haka ya faɗa. Fahiya kaza wa kaza, fahiya zaniya, in ji malamai. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce. Mace ta fita ba hijabin shari'a, la'antacciya. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Mu duba mu ga yadda yaran mu suke yanzu. Kawai mu kare su daga me, mu kare imanin su, mu kare su daga shiga wuta. Yanda Allah subhanahu wataala ya rubuta ajali haka ya rubuta aure. Dan me yanda Allah subhanahu wataala ya rubuta arziki haka ya rubuta aure. Dan me muke bata lokacin kanmu? Masu hikima suke cewa rizquka yatlubuka fastarih, arzikinka neman ka yake, huta. Sai ka huta wa kanka. Abinda Allah subhanahu wataala ya tsara, ya rubuta, ya kaddara mutum zai kwankwaɗe shi ko irin kamar irin sip ɗin ruwa ne guda ɗaya, ba zai mutu ba wallahi sai ya sha. Sai mutum ya sha. Haka ko da irin kamar misali lauma ɗaya ce ta mutum wanda Allah ya kaddara zai same ta, ba zai mutu ba sai ya ci. To balantana kuma komai a rubuce ki a wurin Allah. Amma iyaye su tada hankalin kansu, suna yawanci suna tada hankalin kansu ne ba wai a matsayin neman yarda Allah ba, neman yardar zuciyarsu ne. Saboda haka iyaye waɗanda kuke son ‘ya'yanku su aure saboda ku sami yarda Allah, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a. Kada wai jinkirin aurensu ya ɓata muku rai, kada ya tasan muku da hankali, kada surutun mai surutu ya ruɗe ku, ku rabu da su, ba su san ma manufar auren ba. Yawancin auren da ake azazzala a ce sai an yi shi, muna ganin me yake faruwa a ciki. Auren da zai jawo mutum fushin Allah wanda bai yi shi ba. Yara a kammale su, a sa su nutsu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu miji, ko suna da shekara 9 ne, ai musu aure. Idan bai kawo musu ba, ko suna da shekara 60 ne, abinda nake faɗa mata, ko shekara 60 mutum mai ran da ya aure ya kwana ɗaya washe gari ya mutu. Idan Allah ya ƙaddara ya so shi da rahama, aurensa ya zama mai kyau ne na shari'a, sai ya fi wanda ya shekara 100 yana yin auren. Wanda ya shekara 100 ba mamaki ya yi me, ya yi tari, ya yi dashin fushin Allah wanda sai an azabta shi a lahira a dalilin auren. Saboda haka don't worry akan wai cewar yara sun girma wace ce, kawai dai mutum akan me ya ɗora yaran shi, kuma me manufar shi ta 'ya'yan shi su yi aure. Aure ba al'ada ba ne. A ce shikenan mutum yana girma shikenan sai a menene. Kamar mutum yana ana haifar shi a bashi abinci, ba ma haka shi aure ba haka ba ne. Akwai ƙa'idojinsa, ƙa'idojinsa, ƙa'idojinsa. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ga taron matasa, sahabbai a lokacin matasa, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'a, wanda ya sami ikon yin aure, falyatazawwaj, yi aure. Kenan ashe iko ne, in ba su samu ba fa to sai zaman su anan. Daga ƙarshe ya ce wanda bai zai iya ba fa, ya ce ya dinga azumi, saboda shi ma garkuwa ne. Manufar auren fa ya zame maka garkuwa, garkuwa kada ka saɓi Allah. Shi ne fa. Amma yanzu auren yanzu yana zama garkuwa. Wasu maran da suka yi auren lokacin suka buga, suka buɗe shafi na zinace-zinace, mazan su da matan su gashi nan. To ala ayyi halin iyaye, idan ba mu fahimci aure menene ba, wannan halin da muke ciki ba zai gyaru ba. Da haka wannan shiri fatan da yake mu fahimci menene aure, me aure yake so. Da haka zan karkare da cewar aikin mai neman aure Da aikin wadda ake neman mata aure, da aikin iyayen da suke nema wa ɗansa aure, suke wakilci, ko kuma aka zo wurinsu ake neman aure, dukkaninsu su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Magana overtaking, kada mutum ya kuskure overtaking ɗin wani a neman aure. Iyaye kuma kada su kuskura su danna haƙƙin wani su ɗora akan na wani, su ɗora haƙƙin wani akan wani, saboda an zo neman izinin su a wajen aure. Su tabbatar sun taimaki 'ya'yansu akan cewar sun yi aure mai kyau na kwanciyar hankali, na nagarta, wanda hankalinsu zai kwanta, su bi Allah, a mora, a sami 'ya'ya mutanen kirki. Abin da ya lalata tarbiyyar mu shine babu aurarruka masu kyau. Har abada idan babu aure mai kyau ba za a samu tarbiyya ba. Tarbiyya tana samuwa ne daga aure mai kyau. Idan aure ya zama mai kyau ne sai a fitar da shuka mai kyau. To Allah subhanahu wata'ala ya fi mana, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya fahimtar da mu addini. Allah Ubangiji ya taimake mu ya gyara auratayyar mu. Allah ya taimaki 'ya'yanmu da waɗanda za su zo bayan su su fahimci addini, yadda aure zai gyaru, su yi auren su na alkhairi, auren su na hutu. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da musulmi, ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Amin. Wallahu ta'ala alam, wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.